To shi yasa na yi mamaki da na ga wannan bidiyo da Baba Chinedu yake ƙwalla, yake kuka. Wallahi wannan malami Masussuka, idan baka fito ka nemi tuba, ka nemi yafiyar Baban Chinedu ba, wallahi iya alhakin wannan bawan Allah, wallahi ba zai bari ka gama lafiya ba. Kar ka ga kai malami ne, Allah ba ruwansa da kai malami ne. In dai ka shiga haƙƙin wani, wallahi tallahi sai Allah ya bi mar haƙƙinsa. Ka ci mutuncin Baba Chinedu, ka ci zarafin Baba Chinedu. Baba Chinedu ba abun duniya ne a gabansa ba. Ni shaida ne, mun yi magana da shi. Account number aka muka nayi ya turo wanda zan yi bidiyo na posting a taimaka, wallahi ki yayi, yace ba na bana buƙata. Wannan mutumin ne zaka fito ka ce wai suna cin kuɗin al'umma? Ƙarya kake yi wallahi. Wallahi ban taɓa cewa wani malami ƙarya yake ba, amma kai dai ƙarya kake yi. Kuma ina mai baka shawara ka gaggauta neman tubar wannan bawan Allah. Sannan kuma na ga wani bidiyo jiya na Adam Ashaka, yana yayi bidiyo yana zage-zage, amma lokacin da na ci karo da bidiyon Adam Ashaka da yake dan ubanka kaza kaza, ni ban san me ya faru ba. To sai yanzu ne da na ci karo da bidiyon Baba Chinedu. Adam Ashaka, ina baka shawara, wannan waye a'a, wannan bidiyo da kai kake zagin wannan malami kuskure ne. In dai ka san cewa za ka yi da'awa, ba za ka jure pressure dan an ma ƙazafi, an ma sharri ba, ba za ka iya juya ba ka fito kana zage-zage, kuskure ne wannan. Bai kamata kana zagi ba. Ni a nan ma na raina ka kai ƙaramin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. So daga farko bana ina addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da ka fito duniya ka ba da shaida akan abin da ka sani akan abin da ya shafi da'awar mu. Wallahi duk arewa babu wani babban ɗan siyasa wanda Malam Haruna Baban Chinedu bai da contact ɗin shi. Duk manyan 'yan siyasan arewa kaf yawancinsu, zan ce maka 90 or 95% out of 100, Malam Haruna yana da connection da su. Duk manyan 'yan siyasan arewa. Mun sha muna tare da shi. Gwamnan Gombe Inuwa Yahaya ya kira shi a waya. Ba shi ya kira, Inuwa Yahaya ya kira shi a waya. Kuma ya bani labarin alaƙan da yake tsakaninsu da Inuwa Yahaya tun kan Inuwa Yahaya san zai zama gwamna. Irin su gwamnan Jigawa, Nuhu Ribadu, duk wa'annan manyan 'yan siyasa irin su Shehu, duk yana da connection da su tun ma kafin ya fara harkan da'awa. Da a ce muna so mu nemi kuɗi da wannan da'awar, da za mu na zuwa office office ɗin wa'annan 'yan siyasan, ko kuma muna zuwa gidajensu. Ai akwai malaman da suke haka. Akwai malaman da abubuwa ma da suke a da'awa ko rabin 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 namu bai kai ba, amma za su rubuta wa ɗan siyasa, mutane kaza sun yi kaza, muna son kaza, wani a tura wa gwamna, wani a tura haka, kuma a ba su kuɗi. Amma ba mu taɓa yin haka ba tun da muka fara da'awa da Malam Haruna. Billahi allazi la ilaha illa, babu wani ɗan siyasan da muka taɓa zuwa gidan shi ko ofis ɗin shi. Kuma na taɓa faɗa, duk duniya kaf babu wani ɗan siyasa da ya isa wai mu je gidan shi ko mu je ofis ɗin shi don neman wani taimako ko aka muku a da'awa. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya taimaka wa addini ya taimaka wa kanshi ne. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Duk wanda ya taimaki addini, Allah zai taimake shi. Saboda haka ba mu ba kaskantattu ba ne, kuma har abada babu wanda da zai samu kaskantar da kanmu. Su saboda haka inda za mu nemi kuɗi da wannan da'awa, ba social media za mu nema Facebook masu 200, naira 100, 1000, 2000 mu zo muna posting ba. Malam Haruna yana da connection ɗin da za mu je mu ga kowane ɗan siya, ko Tinubu muke son gani. Billahi allazi la ilaha illa, in fact Malam Haruna ma yana da number Bola Ahmed Tinubu. Ba za ku na ganewa ba. Kwanaki Usman, Evangelist Usman, lokacin da muke so mu sashi a makaranta, kuɗin ya yi 1,100,600 da wani abu. Malam Haruna ya je har gidan Masari, wannan Masari mai gidan shi ne. Ya roƙi Masari, Masari ya biya mana. A lokacin ya kira ni a waya, haɗa da Masari na mar godiya. Masari ya ce ya ɗauki nauyin karatun Usman shekara 6. Yanzu yau ɗin nan da nake muku magana akwai Evangelist Anax. A yau ɗin nan Malam Haruna ya kira ni jiya akan in biya ma kuɗin karatun Anax. Nawa? Wajen naira 500,000 da wani abu. Wannan bai fi ƙarfin mu ba, za mu biya 500,000 da wani abu.
So irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Wannan foundation namu da kuke gani na The Glorious Quran and Interfaith Glorious Quran and Bible Da'awa Foundation, akwai malamai da suke koyarwa a ƙauyuka wanda ƙarƙashin wannan foundation ɗin mu muke biyan su. Muna biyan su 50,000 50,000. Akwai malamai da muke ɗaukar nauyin su wajen guda malamai guda huɗu wanda mu muke biyan su. Akwai kuma bayan Allah waɗanda sun ɗauki nauyin wa'insu malamai, an aje su a wasu ƙauyuka wanda su suke biyan su. Rabon da mu nemi taimako a foundation ɗin yanzu wata 4 ba ma neman taimako in za mu shiga ƙauyuka. Duk wanda yake bibiyo za ku ga ƙauyukan nan fa da muke shiga, mutanen tsirara suke, ba sa sa kaya wasu ƙauyukan. Mu nemi taimakon hijabai, mu nemi taimakon kayan sawa sabi da tsofi. Sannan in muka zo neman taimakon, sai mu posting ɗin account number na foundation ɗinmu. In muka nemi taimakon nan, wata ran mu samu 700,000, 800, wani lokaci har mu samu miliyan 1 da wani abu. Wallahi wasu lokutan taimakon da muke samu baya isa mu mu sha mai a motocin mu in mun sauka a gari irin Adamawa, Mubi, manyan garuruwa haka haka. Baya ma isa mu mu kama hotel mu sha mai a motocin mu, mu ci abinci. Wasu lokuta ba sa isa. Ƙauyukan nan da muke shiga, wani ƙauye muna biyan 70,000 kuɗin mashin, wani waje 40,000, 50,000 haka. A rana ɗaya mu kashe 300,000, 200,000 da wani abu, dubu haka fa muke kashe kuɗi. Idan muka fita muna sati 5, sati 6, sati 4, sati 3 haka muke. Shekara 2 da yanzu ni tun da muka fara da'awa da Malam Haruna ba ma sallah a gidajen mu. Kowa ga ina muka yi sallan Idi. Baban Cinin Malam Haruna matan shi biyu, matar shi ɗaya tana Abuja, ɗaya tana Kano, ni mata na ɗaya. Mu bar matan mu mu je mu yi sallan Idi a garin masu bautan dodo, garin da ko sabis babu, kuna gani. Saboda mai sun musulunta, mu je mu yi sallah a wurin, mu ƙarfafa su, ko wanda ma zai musu sallan Idin ba su da shi. To he mu mu kai sacrifice din walwalan mu da farin cikin mu da matan mu, muka za mu je mu faranta musu akan mu faranta wa iyalan mu. Shekara nawa kuna gani? Wannan fa shine aikin da muke yi. Ko ban je kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi. Sannan kawai ya zo a samu wani bai taba ganin mu ba, mu taba gani ba, mu taba mu'amala ko wani iri da musu gaban suka, ni ban taba ganin shi, bai taba gani ba, bai taba bin mu da'awa ba, babu wani nashi da ya taba fita da'awa da mu, babu wani nashi da ya taba fita da'awa da mu. He fito ce duk mutanen nan da ake musuluntarwa ƙarya ne. Yanzu wannan kalmar da ya ce na ƙarya, me hujjan shi? Kuma wai a haka wannan wai shugaba ne na wasu al'umma. Ai daga yau ma ya kamata yan Qur'anin ku daina bin masussuka wannan, ku daina, saboda ai Qur'ani ya umurce mu hatta ma wanda addinin ku ba ɗaya ba ku mishi adalci wajen magana. Ya za a yi wannan ya zo ya kwandara ƙarya? Ko Kiristoci, ba Kiristan da ya taɓa fito ya ce mutanen da ake musulunta ƙarya ne, he wani daga cikin al'ummar mu wanda yake ikirarin shi musulmi ne. Sannan ka gaya min, Malam Haruna daga fara da'awan shi zuwa yanzu, za ku je na faɗa, fastoci guda takwas ya musuluntar. Ka gaya min wani fasto zai yadda ka haɗa baki da shi ya fito ya ce wa duniya musulunta kuma haɗin baki ne? Gaya min wani fasto, ko kuma nawa za ka bashi, ko reverend father. Yanzu bari yi misali da fasto ɗan Fulani, Ibrahim ɗan Fulani. Lokacin da ya musulunta, ni na bashi kalmar shahada, muka sa a social media. A ranan aka kore shi a gidan da yake ciki na church, aka raba shi da matar shi da 'ya'yan shi, ya shiga masifa wannan har bai fita daga cikin ta ba. Aka tsayar mar da albashin shi da church take bashi duk wata. To ka ga min yanzu nawa zaka ba mutum ya ci ya furta kalmar shahada, yanda Kiristoci suka tsani kalmar shahada? A ce mutum ba convincing din shi kai ba, kuɗi zaka ba, nawa zaka ba shi furta kalmar shahada? Yanzu ka ɗau misali da kanka a matsayinka na musulmi, akwai abun duniya da za a baka ka fito ka gaya wa duniya ka zama Kirista, a sa a social media da ƴan uwanka da ƙannenka da iyayenka da matanka da ƴan uwanka da abokananka su gani, saboda za a ba kuɗi ko wani abu? So wannan wani magana ne wanda hankali ma kwata-kwata ba zai yarda da shi ba. Amma wannan mutumin, saboda tsabar yana jin haushin yadda ake musuluntar da mutane, ya fita ya faɗi irin wannan magana. Kuma muna faɗa, ba ma kira zuwa ga ƙungiyar Izala, mu muna kira ne zuwa ga musulunci, kuma ya sani. Saboda haka da musulunci yake faɗa. Ya fito ya ce wai ai abin da muke business ne. Malam Haruna Baban Chinedu waƙa yake da Dauda Kahutu Rarara. Alhamdulillah, kai bana kafi ni sani me ake samu ta wannan wuraren. In har ba tsoron Allah yake ba, waye zai bar wancan hanyar ya dawo nan? Tunda a wancan hanyar in suna ne yayi, in kowane irin ɗaukaka ne na wancan hanyar ya riga ya samu.
Ba zan manta ba, bai fi sati ɗaya ba na ga wani ya yi bidiyo akan Abdulaziz Yari ya ba su miliyan 500. Muna magana da shi Malam Wani Baban Chinedu yake ce min shine second in command a wannan tafiyan daga Rara shi ya ce da yana wannan tafiyan, kaga yanzu da shi za a raba kuɗin nan. A misali, kun san yadda 'yan siyasa suke ba wa'annan mutanen kuɗi. Sai yanzu wanda ya bar wancan tafiyan ya dawo nan, shine za ka ce wai rashin sana'a ne? Ko ni da na bar aikin soja, aikin soja ba sana'a ba ne? Duk wanda yake bibiya na a social media ya san ina noman rani da na damana. Saboda haka muna da business ɗinmu. Sannan kuma yadda muke risk rayuwa, ƙauyuka na fa muke shiga ba security ba, haka muke risking mu shiga, mu je mu kwana a wasu wuraren ma ko service babu, mu je mu kwana, ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba, mu yi risk rayuwa. Sana samu wani ya fito yana faɗan irin wannan maganganu. To saboda haka maganar da kai bana kace abun da na yi na zagi da na yi kuskure ne, wannan gaskiya ne, kuskure ne. Sannan kuma wani malami ma ya kira ni daga Maiduguri akan ya wannan abun nan din. So bari in ga maka wani magana. Irin da wanda muke da na comparative, akwai wani wanda ya taɓa fito a bidiyo, Kirista ne, ya ce he mun kashe Adamu Ashakar Baban Chinedu, ya sa a social media. Za ga ai ba mu irin wannan raddi na zagi ba. Sannan wayansu da yawa za ga su fito su ce ai kaza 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 da sauransu. Akwai wani Usman, wani kare, dan wannan ne kare na ɗauke karen dan da kotu Rarara, don wannan magana akan Rarara, ai za ga ya fito yana shi ma ya faɗi irin maganar nan, mutanen da ake musu kaza, amma kaga ban kula shi ba saboda wannan bai da mutunci da daraja. Wannan bai isa in yi magana kai ba saboda wannan karen bai ma kai karen yan siyasa ba, tunda shi a rayuwar baya magana ya an taɓa Rara. Ka gane me nake nufi? Saboda haka wannan bai da yanci, wannan kare ne, bai kai ma in yi magana akan shi ba. Ai ban yi magana akan shi ba. Ka gane me nake nufi ko? So me za na yi magana akan shi wannan mazuka? Saboda yanda ya nuna kiyayyen shi ƙararra ga addini da ita wannan da'awa. Abu na farko, laifi ne a musulunci ku nemi taimako? Ayoyi suka yi maganar neman taimako? Sannan kuma nan da'awa da muke aiki mu ne mu kaɗai. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi wattaba kuma ja'ala alaikum fid din min haraji, ya ce millata abikum Ibrahim wa sammakumul kaga wa jahidu fillahi, ku yi jihadi fillahi, hanyar Allah, ku yi jihadi. Wannan ayan ta nufin dukan mu mu bar kasuwanci, a bar sana'a, a bar aikin gwamnati, duk a shiga da'awa? Ba haka take nufi ba. Ko za a yi manzo Allah ka duba, wasu suna da'awa, wasu suna kasuwanci, wasu suna kaza, wasu suna kaza, wasu suna kaza. Ka gane me nake nufi? Saboda haka taimakon da'awa ko masu da'awa, wannan hakki ne da yake kan wuyan duk wani al'ummar musulmai. Shi Masussuka ya sani, ya sani ga ayoyin Qur'ani wanda suka yi magana akan taimakawa, a taimaka, a taimaka. Allah ba cewa waye zai bashi aro ranar gobe kiyama ya biya shi. Kai ta za ka ba Allah aro? Abin da Allah yake nufi shine, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, shi ma zai taimake ku. Shine ku kashe kuɗi a hanyar da'awa. Shi Masussuka ya sani tsabar munafurci ne da kin Allah da kin da'awar da muke da kin musulunci yasa ya fito ya faɗi wannan maganganu. So ba laifi bare. Abin da nake so ka sani, idan jahili ya muku jahilci, sai ka ajiye ilimin a gefe kamar jahilcin da zai gane shi ba jahili ba ne. Wannan shine abin da na yi musu. Ban taba sanin Masussuka cikakken jahili ba ne, ban taba sani ba. Ban san wannan mutumin cikakken jahili dan jahila ba ne san da wannan magana. Saboda in ba jahili ba, babu yanda za baka taba mu'amala da mu ba, baka san mu ba, ban mu san ka ba, kawai ka fito ka ce wai mutane suke musu da wai haɗa baki ake da su, wai ƙarya ne. Babu wani jahilcin da ya fi haka. Ai za ka iya karatu, za ka iya haddace Ƙur'ani ma musulunci ka zama jahili. Kun gane me nake nufi ko? So shi abin da ya nuna shi cikakken jahili ne. Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ku yi magana akan abun da babu da ilimi akai. Shi yanzu manzo da ilimi yake da shi aka mai da abun da ya shafi da babu wani nashi da ya taba tafiya da mu, bai taba tafiya da mu ba, mu san ga baka san ba. Ka biyo ka ce duk mutanen da suke musunta wai har rantsuwa ba, ya ce wallahi ƙarya ne, shirin fim ne. Ba zama muna gana. So ni na duba girman barnan da yi, kuma ya buɗe wa Kiristoci ƙofa. Yanzu daga ko jiya na Kiristoci sun mar waƙa suna yabon shi. Pastor Umar Yusuf Yusuf ya fito ya mar godiya, Mamman Mamman ya fito ya mar godiya, saboda suna yaƙa mutu. Yanzu ga wanda daga cikin musulmai ya fito, shi ma zai taya su yaƙan mu. Saboda haka na duba girman abin da Masussuka yi, shi za na fita mishi a giya, na ajiye wani ilimi da'awa a gefe. Shi kanshi Masussuka yana ashar a bidiyoyin shi da dama, irin wannan makamancin ashar da nake. So saboda haka ba laifi ba ne idan jahili kawai mutum magana da yaren da zai ji.
Wannan yare da na Masussuka shine yaren da ya dace da shi, shine yaren da zai ji, saboda jahili ne. Yayi magana na jahilci, na dabbanci. To da na fito he na mar jahilcin da zai gane shi ba jahili bane idan aka kwatanta maganganun da ya da wannan na mishi. Saboda haka da sani na ban taɓa yi wani ɗan adam irin wannan maganganun bai Masussuka, saboda ya nuna shi jahili ne, shi dabba ne. He na mar magana ta dabbanci, ta jahilci, ya nuna shi ɗan tasha ne. Saboda a cikin za ku ga 'yan tasha, 'yan iska, su ne za su fito kawai su faɗi akan abun da ba su san ma ya abun yake ba. To shine abun da yake bai san ya da'awar mu yake ba, bai taɓa mu'amala da mu, bai taɓa komai da mu. Ya fito ya ce mutanen da ake musu ya rantse da Allah, ya ce shirin fim ne, ƙarya ne. To da na tashi mara martani, tun da ya yi magana na dabbanci, na jahilci, na daƙiƙanci, ba na ilimi ba. So ni ma yana ajiye ilimin a gefe, he na mishi raddi na jahilai, na dabbobi, kamar yadda na mar magana da irin yaren da ya mana ne. Ba ma kuna gane ba. Saboda haka da sani na, na mishi magana da irin yaren da zai gane. Kun gane me nake nufi? Da irin yaren da zai gane na mar. Saboda haka ba wai rashin haƙuri bane, mutane da suna gaya mana maganganu, amma shi wannan dole mu mara magana da yaren da zai fahimta. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Bana muna addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Sannan shi wannan da ya ɗauko niyyar yaƙi da addinin Musulunci, muna addu'a Allah ya tarwatsa.